Yawwa, assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku cikin wani sabon bidiyo, inda a yau zan muku bidiyo yadda ake yanka ita wannan half gown mai one angle, one side, kamar dai yadda kuke ga hotonta a farkon wannan bidiyon. Na ce ban da muku bidiyo ko guda biyu na ko uku ko huɗu ko dai ba ta yassara ga wasu sabbin style da muke da su. To ita wannan riga, kamar yadda kuke gani, na riga na yanka ta, half gown ce. Na riga na yanka. Na yi amfani da tsawon rigan gabaki ɗaya 37 and half. 37 and half. Na yanka half gown. Ita half gown kowa ya san da ake yanka ta ko? Daga half cut zuwa waist inci 15. Ita ba buƙatar a yi mata daga half cut zuwa kunkuru, sai kawai za a yanka ta ne kamar yadda ake yanka A-shape. So bayan na yanka ta, gashi na yanka rigan. Ko wanda ya yanka wannan, wanda bai yanka wannan ba sai ya duba a cikin YouTube ɗinmu, akwai bidiyo yadda ake yanka half gown ko kuma A-shape, su duk ɗaya ne. So yanzu kafin in ci gaba a wajen wannan style ɗin, kun ga na bar space ɗin yankan zip ko space ɗin zip, gashi nan inci 1.5 ko. To zan je in ɗinke shi da tela. Kun gane? Zan je in ɗinke shi da tela, amma zan yi ɗinkin da babban namba saboda style ɗin nake so in yi shi fito yadda ya kamata. Zan je in ɗinke wannan shape ɗin zip ɗin rigar. So gashi na ɗinke. Wannan shi ne bayan rigar, na ɗinke shi. Kun ga yadda aka buɗe shi, zan ɗora na gaba a kai. Wannan shi ne bayan rigar. Na ɗinke, amma wanda ɗinke da na yi, idan an zo haɗawa za a warware shi. Kawai an yi ne saboda yankan tafi da ake so. Sai a ɗauko gaban rigan a ɗora a sama. Kun ga ma haka. Kun gani ko? To yanzu zan zo in yanke side ɗaya. Wanda ya yi amfani da wannan awon da nasa, to daga nan hamata armpit kenan. Daga nan a zuwa auna kamar inci, ya danganta da ake son gefe ɗayan, gefen ɗaya ya ɗage, gefen hagu ɗaya, gefen dama ya sauka, ya danganta da yadda ake so. Daga nan dai misali, ni zan yi amfani da 20 inches. 20 inches gashi nan, 20 inches shi ne alama. Daga nan kuma sai nan ƙasa, shi kuma inda tsagar za ta tsaya, shi kuma ina so ya tsaya mini daidai inci 11, na yi alama a nan. So yanzu abin da kawai na gaba shine in sa rula daga nan, daga wanga inci nan zuwa nan, in cire equator. Kun gani kamar haka. Kun ga equator ɗin sai ɗaya ko? So ya danganta, in kuna so tafi haka ɗagewa, ana iya yin shi tun daga nan, ana iya yin shi haka, ana iya yin shi kawai da yadda kuke so. Yawwa, ni ma zan ɗan ƙara nau, don na ga kamar ya guntu, zan ɗan ƙara da nasa. Kun ga na ɗan ƙara kamar na kwatanta kawai. Saboda za a sa pattern, za a cire wannan pattern ɗin a sa ƙasan rigar. Sai a ja layi. Kun gani ko? To yanzu za a yanke wannan, za a yanke gaba ɗaya daga ƙasa har sama, duka za a yanke su. Ina fata kun fahimci da ne wancan wajen ko? So kun ga yadda rigar take. So yanzu abin da kawai za a yi na gaba shine a yanka wuya, round neck ko kuma wanda kuke so. Yanzu zan yanka wuya. Shi wannan wuya kowa ya iya, ba sai na tsaya muku dogon bayani za a yanka shi ba, kowa da girmansa. So kun gani ko? To yanzu bayan an yi haka, sai a je a yi lining gaba ɗaya rigar. An mata lining, sai pattern, wannan pattern ɗin manya da aka duba cikin atamfa, kuma kamar wannan atamfar mai stone ce, amma wani gefe bai da stone. To na yi amfani da stone ɗin na yi gaba. Yanzu wannan, kun ga wannan ƙyallen, Da shi zan yanka hannu. In na yanka hannu, wa'annan pattern pattern ɗin za a cire su, a yi musu lining lining za a yi musu. Za a cire kamar masu yawa dai waɗanda za su isa, a jera su a nan, a jera su nan da kuma baya. In aka ƙare, shi kenan ƙare rigan. Sai in aka haɗe, idan da buƙata a je a sa stone. Shi wannan style ban sa stone ba saboda atamfar da stone ɗinta. Ina ga pattern ɗin ne kawai sama stone. To ku idan za ku yi kila da atamfar da bata da stone, to kun ga za ku iya abin nan, za ku iya sa stone gaba ɗaya ga pattern ɗin. So wannan sabon style ne, kuma na ga ina da mutane shi da yawa, kuma ana son style ɗin. Duk wanda ne shi sai ya yaba shi, ya ce to ya kamata kuma in muku, saboda kuma naku kwastomomi ku samu naku alkhairi. Wannan shine bidiyo na farko yadda ake ita wannan riga. Ina fata an fahimta. Na gode, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.